Peter Obi ya yi gargaɗin cewa sabbin tsare-tsaren haraji da gwamnatin tarayya ke aiwatarwa a halin yanzu a Najeriya za su ƙara jefa al'umma cikin wahalar rayuwa. Ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce ba za a iya cimma wadatuwa ta hanyar ƙaƙabawa talaka haraji ba. Kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar NNPP ya rusa dukkan shugabancin jam'iyyar a matakin jiha, ƙananan hukumomi da kuma unguwanni a jihar Kano. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na NNPP Ladipo Johnson ya fitar, ya bayyana cewa kwamitin ya ɗauki wannan mataki ne bayan wani taron gaggawa da shugabannin jam'iyyar na ƙasa suka gudanar a Abuja. Gwamnatin jihar Kebbi ta ba da umarnin sake buɗe dukkanin makarantun firamare da sakandare a faɗin jihar. Tun da farko gwamnatin ta umarci a rufe makarantu a jihar ne bayan 'yan bindiga sun sace ɗalibai mata 25 tare da kisan mataimakin shugaban makarantar Government Girls Comprehensive Secondary School da ke Maga a watan Nuwamban 2025. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu tare da wasu mutum uku da ake tuhuma da laifin ɗaukar nauyin ta'addanci. Mai shari'a Emeka Nwite a ranar Juma'a ya bayar da belin wanda ake tuhuma akan kuɗi naira miliyan 500 da sharuɗan samun masu tsaya musu. Ma'aikatan jinya a jihar Kaduna sun fitar da gargaɗi mai tsauri kan yiwuwar shiga yajin aiki a faɗin jihar a shekarar 2026 sakamakon gazawar hukumomin lafiya wajen gudanar da atisayen ƙarin girma. Sun ce idan ba a warware matsalar ba, hakan na iya jawo cikas ga ayyukan kiwon lafiya a faɗin jihar. Takaitattun labarin kenan. Kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi mana sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section.